أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Nisa. Insha Allah za mu tashi aya ta 78 a ran haka ne?
نعم.
Yau ta bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك، قل كل من عند الله، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
Masha Allah. To shine ya ce aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuka kasance, aina ma takunu, duk inda kuka kasance, yudrikkumul maut, wato mutuwa zai riske ku. Duk inda kuka kasance mutuwa zai riske ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da ko kun kasance akan wani buruj. Buruj a nan irin ganuwar da ake yi wadda ake tsare garuruwa da birane. Da kun kasance a cikin irin wannan burjin, wato mushayyada, wanda aka shayyada shi, wato aka gina shi dogon gini. To dai in ajalin mutum ya yi, wato mutuwa za ta kai gare shi. Wa in tusibhum hasanatun, idan wani kyakkyawa ya same shi, kyakkyawan abu ya same su, ya qulu hadhihi min indillah, sai ce wannan daga Allah ne. Kyakkyawan abu ya same su, ce hadhihi min indillah, wannan daga Allah ne. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan kuma wani mummunan abu ya same su, ya qulu, sai ce hadhihi min indika, wannan daga gare ka ne, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai da ba haka ba ne, amma lokacin da ka zo kaza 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 yake faruwa. Kul, ka ce kullum min indillah, duka daga Allah ne, ni ba ni da wani abu daga wajena, duka daga Allah ne. Wa ma li haula alqaumi, me yasa ni wannan mutane la yakaduna yafqahuna haditha, wanda yake ainihin sun kasa, ba sa iya fahimtar magana, me ya same su? To kaga aran ya ce aina ma takunu yudrikumul maut, haka ne? Wannan khitabun ne amun, hadha alkhitab amun. Kowane mutum duk inda ya kasance a duniyan nan, in ajalinsa ya yi, to mutuwa za ta kai gare shi. Saboda kenan ma'anar wannan shine ba da za a yi ka ɓoye ma mutuwa. Duk wasu 'yan dabaru ana iya yin su, komai kana iya yi, amma ita mutuwa in ta zo baka iya ɓoye mata. Yawwa, neman magani, neman kaza, ko ina ana zuwa a kauce a kauce, kuma duk ita mutuwa ce ake kaucewa. Amma in lokacin ya yi ta zo, shikenan an yan ƙare, za ta tafi da mutum. Allah ya ba mu cika da imani. Malam ya ce wannan magana ana yi wato kaman magana ce gamammiya akan kowa, amma a nan ana yi ne da munafikai, munafiqun, munafiqun yau, ko kuma da'afatal mu'minina, masu rauni, mu'minai masu raunin imani, ko dai munafiqun ko mu'minai masu raunin imani. Alladhina qalu, wanda suka ce can baya in za a iya tuna, suka ce laula akhartana ila ajalin qarib. Yawa, me yasa ba jinkirta mana ba? Laula akhartana, me yasa baka jinkirta mana ba ila ajalin qaribin, zuwa ga ajali makusanci.
Ajalin qaribin a nan ila an namuta bi ajalina, yani mautun tabi'iyya, har ajalin mu ya zo, mutuwan mu ta zo ta ɗauke mu, ajalin mu ya zo, amma ba ta hanyar mu je yaƙi a kashe mu. Ana fahimta ku? Wa huwa ashba bil munafiqina kama zakarna, shi ma wannan yayi kama da munafiquna kamar yadda muka ambata, li qaulihim lamma usiba ahl Uhud, lokacin da abin da ya sami mutanen Uhud ya same su. Kun san Uhud, yaƙin Uhud an rasa rayuwa da yawa. Ai mun yi wannan labari ko? Yaƙin Uhud an rasa rayuwa da yawan gaske, kuma an samu raunuka da yawan gaske. A karamakumullah, Allah ya jarrabi musulmi a yaƙin Uhud. Shi kuma malamai sun yi bayani ta hanyar saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shata wa kowa abin da zai yi a yaƙin Uhud. Ga inda za ka yi, kai ga yadda za ku yi, ku mayaka ga yadda za ku yi, ku kuma maharba ga inda za ku tsaya. Wannan dutsen ya zama kariya gare ku, kar wannan layin kar ku wuce shi, kar ku tsallake shi. Mun ci nasara ko ba mu ci ba, ku kuna nan. Yaƙi ya fara, sai musulmi tare da ƙarancinsu sai Allah ya ba su nasara, suke fara korar kafirai da ɗimbin yawansu, da ɗimbin abin hawansu, da ɗimbin makamansu, da ɗimbin abinci da dukiyoyin da suka zo da su. Suka fara gudu, suka fara gudu, suna yadda kayansu, aka fara tsintar da ɗaukar ganima. Sai wasu daga cikin rumasu ɗin nan, maharba ɗin nan, da aka ce musu kar ku wuce wannan, suka ce to ai yaƙi ya ƙare, ga can suna gudu, kuma ga ganima can ana kwasa, saboda haka mu ma kafa mai muka ci ban baki ba. Sai suka ruga, sai suka kafirai sai suka zagayo ta bayansu, riga ta mala, banda kunne banda huri, sai abin da wato abin nan Allah ya tsare kawai. So abin da ya faru kenan. To lokacin da wannan abin ya faru ga muminai, sai su waɗannan munafiqun suka ce law kanu indana, su wanda suka je yaƙin nan, law kanu indana ma matu wa ma qutilu, ai da suna nan tare da mu, ma matu wa ma qutilu, da ba su mutu ba, da ba a kashe su. Me ya kai su? Kaddarori ne. Da sun yadda muka yi zaman mu, su ma sun yi zaman su a haka, ma matu wa ma qutilu. Faraddallahu alaihim, sai Allah ya musu raddi, ya ce aina ma takunu, duk inda takunu kuka kasance, yudrikumul mautu, mutuwa zai riske ku duk inda kuka kasance, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun kasance a cikin dogon gini, dogon gini, burji, kasance burji, irin ganuwa ɗin nan kamar yadda na yi bayani. Wannan Abdullahi bin Abbas ya faɗe shi a ruwayar da Abu Salih ya ruwaito. Burji, buruj, fi burujin jam'i ne, buruj ɗaya shine huwal bina'ul murtafi, dogon gini shi ake kira buruj. A yi gini domin kare kai, gini na kariya. Ana fahimta aiko? Yawa ƙarfa wancan mawaƙi na cikin abin nan masu wancan mu'allakat guda bakwai ko na jahiliya, yana sifanta naƙa ɗinsa, taguwarsa, ke cewa ka annaha burjun, ka annaha burj, ka annaha burjun, ka annaha burju rumiyin takafaha badin bishidin wa ajarun wa ajurun wa ahjaru. Yawwa, ina waƙa baitin daidai. Ka annaha burjun, taguwarsa yake cewa kamar wani gini ne dogo na Rumawa wanda suka gina, yawwa, wanda aka yi shi da ajur, irin ajur ɗin nan da ake ta faɗa, wa ahjarun, da duwar watsu, sai aka zo aka shafe shi bishidi da karmatako da fenti, kai masa fenti mai kyau. Yana siffanta menene taguwarsa saboda nagartarta. Ana fahimta ai? Kaga ya ce ka annaha burjun, ka anna shi wannan shine Muhallu shahid ne. Talha ɗan Sulaiman ya karanta aramma yudrikukum, yudrikukum maimakon yudrikkum, maimakon yudrikkum. Yawwa, bi raf'il kaf, wato da yi wa wannan kaf ɗin rufu'a maimakon ɗaure shi. Amma kuma an ce yudrikukum dole sai an ɓoye fa'i. Sai an ɓoye fa'i yaran ma fa yudrikukum. Yawwa, abin wato abin da za a ɓoye kenan fa yudrikukum. Ya ce wa huwa qalil, wannan kankani ne, lam yati illa fi shi'r, bai taɓa zuwa ba sai a waƙa kawai yake zuwa irin wannan abin nan, irin wannan ilmari. Ana fahimta ko? Kaga ya ce man yaf'alil hasanati, man yaf'alil hasanat, man yaf'alil hasanati Allah yashkuruha. Duk wanda ya aikata kyawawan ayyuka Allah zai gode waɗannan ayyukan da yayi. Haka ne ko? Kaga man yaf'alil hasanati Allah ai fallahu yashkuruha. Kaga an ɓoye me? An ɓoye fa'i. Fallahu yashkuruha. Ana fahimta ko? In an ce mushayyada ana nufin mutawwala, gini, dogon gini, can ko kasirin mushid ko? To shi wannan buruj yana da fasarori da yawa wanda yake ina gani ba dole ne sai mun ambace su ba. Fasarori daban-daban daban-daban. Daga ciki akwai burjai irin na sama ko? Was sama'i zatil buruj, farkon suratul buruj ko? Was sama'i zatil buruj. Ja'ala fiha, ja'ala fis sama'i, subhanallazi ja'ala fis sama'i burujan ko?
جعل في السماء نعم.
Wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira.
وقمرا منيرا.
Yau kaga ja'ala fi fis sama'i burujan cikin suratul furqan. Walaqad ja'alna fis sama'i burujan Hijr.
بروجا
Yau da shine dai sauransu, kamar yadda nace ba za mu shiga wannan ba. Hadhihi al-aya taruddu ala al-qadariyya arama. Ita wannan ansa ce, wannan aya da ta zo ansa ce ga qadariyya, wato a cikin magana akan ajal, ajali, cewa duk wanda ajalinsa yayi a duk inda yake, a sama ko a ƙasa, a ruwa ko a fili ko kaza, wato mutuwa za ta riske shi, ta karɓi wannan ran nasa. Cewa da Ubangiji ya yi aina mata ƙone yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada fa'arrafahum bidhalika, sai Allah ya sanar da su da wannan cewa annal ajala, ajuljula in jam'i yayi jam'in ajali ko? Yau matan qadat, duk lokacin da ta ƙare, fala budda min fariqatin ruhul jasad, dole jiki ya rabu da ruhinsa. Duk lokacin da ajali ya ƙare, to dole ne ruhi ya rabu da jiki, dole ne mutum ya mutu. Kana zalika bi qatlin aw bi mautin, mutum kashe shi da za a yi, ko kuma da mutuwa ce ta ɗabi'a, ko da wani dalili daban, ila haɗarin moto, ila wasu 'yan fashi can, ila kaza, ila kaza, Allahu a'lam. Ana fahimta ko? Amma dole ne mutum ya rabu da duniya, dole ne mutum ya mutu tunda ajalinsa ya yi. Mimma ajara Allah subhanahu wa ta'ala al'ada, wanda Ubangiji ya gudanar, yake gudanar da wannan al'ada bi zuhuqiha, ta hanyar an san rai, karɓar rai, ta hanyar karɓar rai tunda ajali yayi. Amma mu'tazila da sauran waɗansu su masu kama da mu'tazila, mu ma cikin ƙila likitocinmu wanda suka gado wannan ƙila daga 'yan mulkin mallaka, suke cewa innal maqtula, wanda aka kashe, wanda aka kashe, sai aka kashe mutum akan hanya ko akan wani abu, ko a wajen yaƙi ko wani abu, laulam yaqtulhu alqatil, da shi wanda ya kashe shi bai kashe shi ba, la'asha, da ya rayu zuwa wani lokaci. Su magana ajali su a wajen su ba ta. Ana fahimta aiko? Wanda aka kashe shi yana cikin ƙoshin lafiya, amma sai aka kashe shi ko wani sanadi, wato ya kasance abin da ya rasa ransa. To da bai rasa ransa ta wannan hanyar ba, da ba a kashe shi ta wannan hanyar ba, la'asha, da ya ci gaba da rayuwa.
Ai kaga wannan aƙidar mafi yawan likitocin mu ce ko? Cewa ai da an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wato ma'ana da rayuwarsa ta ƙaru, da ya ci gaba. Ana fahimta? Alhali kuma a sunanci ba haka abin yake. Ya mutu to ajalinsa ya yi, komai ƙoshin lafiyarsa. Yau, ko da ba da wannan dalili mu dole ya mutu wannan lokaci, domin ajalin ya yi. Amma Mu'tazila da sauran wannan da na ambata su suna gani a ba haka ba ne ba, yana iya rayuwa, yana iya ƙara kaza tunda lafiyar salau ai gashi gashi gashi. Ba haka ba ne har abada. To shine ce fa wafaqu bi qawlihim, su Mu'tazila da irin wancan mutanen maganar su ta yi daidai da maganganun kafirai. Kaga su ma abin da suke cewa kenan, kuffar abin da suke cewa, wal munafiqin, su ma munafikai abin da suke cewa. Domin ai abin da ya ce kenan, law kanu indana ma matu wa ma qutilu, wato ajalin su bai yi ba, da suna nan da ba su mutu ba, da ba a kashe su ba. Aqida kenan. To aqida ce maras kyau, Allah ya tsare mu. Yace wa in tusifhum hasanatan, haka ne hasanatun ko? Eh, akwai qira'a hasanatan a rahma. Eh, wa in tusifhum hasanatun, idan wani kyakkyawa ya same su, ya qulu hadhihi min indillah, sai ce wannan daga Allah ne. Kyakkyawan abu ya same su, sai ce a wannan daga Allah. Ai in yusibal munafiquna, idan wani abu na alkhairi, wani abu na ruwa, wani abu na jin daɗi, amfanin gona ya same su, kalu sai ce haza min indillahi, wannan daga Allah ne. Abin da suke cewa kenan. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan wani mummunan abu ya same su, kamar fari, kamar irin wannan mutuwa kaza, rashin abinci, rashin kalu sun ce haza min indika, sai ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan daga gare ka ne, eh ba daga Allah ba ne, wannan daga gare ka ne. Asabana zalika, wannan ya same mu bi shu'umika, saboda shu'umcinka, wa shu'umi ashabika, da shu'umcin sahabbanka, eh shu'umcin ku ne. Ana fahimta ku? Abin da suke cewa kenan. An ce alhasanatu, abin da ake nufi da alhasana fasarori daban-daban ne. Shine assalamatu wal amn. An ce alhasana wato shine salama da aminci. An ce as-sayyi'a a gefen wannan shi kuma al'amran wal khawf, cuce-cuce, rashin lafiya da tsoro. Wakila aka ce alhasanatu algina, abin da ake nufi da alhasana shine wadata, Allah ya wadata mutum. Wasayyi'a shi kuma abin da ake nufi da sayyi'a shi kuma alfaqar, shine talauci, Allah ya raba mu talauci. Wakila aka ce alhasanatu an-ni'matu wal fathu, wato ni'ima da buɗi, cin nasara, cin nasara, wal ganima da ganima. Ana fahimta irin wadda aka samu yawan Badar. Wasayyi'a ita kuma sayyi'a albaliya, musiba wa shidda da tsani, wal qatl da kisa, shi kuma irin wanda aka samu yawan Uhud, ranar Uhud. Wakila aka ce alhasanatu as-sarra, farin ciki kowane iri ne, shine hasana. Wasayyi'a ad-darra, cuta kowace iri ce, ita ce me? Ita ce as-sayyi'a, mummuna. Wannan maganganun da muka kawo a ƙawalin fasirina, wato maganganu ne na malaman fassara suka fassara daban-daban daban-daban, wa ulama ta'awil da kuma malaman tawili, yau kamar su Ibn Abbas radiyallahu anhu wa gairihi wa gairihi min al-ulama. Aka ce wa annaha nazalat, ita wannan ayat ta sauka fil Yahudi wal munafiqin, dangane da Yahudawa da munafiquna. Wa zalika annahum lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, qadimal madinata, ya zo Madina, qalu sai suka ce ma zilna na'rifu naqasa fi simarina wa mazari'ina muz qadima alaina hadha ar-rajul. Ba mu taɓa samun cikas, tasgaro ga 'ya'yan itacenmu ba, amfanin gonanmu ba, da kaza kaza ɗinmu ba, sai da wannan mutum ya zo mana. Suna nihin wa? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan mutum ya zo mana. Abin suke so. Wannan mutum ya zo mana, ashabu da sahabbansa. Muka fara samun wannan abin sai fari nan, rashin abin nan, ‘ya'yan itacenmu, ƙwari, kaza, ba ruwa, Wai duk sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Munafiki, munafiquna kenan, munafikan Allah ma. Na shi ne. Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi da min indika, wato suka ce min indika daga gunka, wa in tusifum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah, wa in tusifum sayyi'a yaqulu hadhihi, yaqulu hadhihi min indika. Haka ne? Yawwa. To ma'anan min indika shine bisu'i tadbirika, saboda rashin iya gudanarwarka suke cewa. Wato manzo sallallahu alaihi wasallam. Hasha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qila min indika bi shu'umika, kamar yadda muka ambata. Kamar yadda muka ambata. Kul ka ce kullum min indillah, ka ce a duk daga Allah ne, ni ba wani abu hannuna, ni ban da wani abu. Kullum min indillah, duk daga Allah ne. Ashiddatu war raha, tsanani da yalwa, cin nasara da hazima, kariyar daga a wajen yaƙi, duka min indillahi, daga Allah ne. Ai bi qada'illahi wa qadarihi, da hukuncin Allah da kaddararsa. Fama li haula alqawm, ya sami irin wannan mutanen masu irin wannan maganganu, la yakaduna yafqahuna haditha, wanda yake ba sa iya fahimtar magana. Ma sha'anuhum la yafqahuna anna kullan, cewa duka min indillahi, cewa daga Allah ne. Me yasa ba su iya fahimtar wannan? To mu ji arama. Ma asabaka min hasana.
ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا، وكفى بالله شهيدا.
Ma asabaka min hasanatin, duk abin da ya same ka na kyakkyawa, duk wani abin alkhairi da kaga ya same ka, to fa min Allah, daga Allah ne. Ana fahimta? Wa ma asabaka min sayyi'atin, kuma duk abin da kaga ya same ka na wani mummuna, fari, rashin lafiya, talauci, kaza, shi kuma fa min nafsika, laifinka ne, daga gunka ne, daga gunka ne. Ana fahimta ko? Wato munanan ayyukan mutum ne, sakamakon munanan ayyukan mutum ne. Wato suna magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wani abin alkhairi, duk wani abin nan, ni'ima ta ruwa, yalwa, lafiya, aminci, duka bi fadlillahi alaika, da fadlan Allah ne akan ka, wa ihsanihi, da kyautatawa sai ilaika zuwa gare ka. Wa ma asabaka min jadabin wa shiddati, abin da ya same ka na fari, na tsanani, fa bi zanbin ataitahu, saboda wani zunubi ne da ka aikata. Uqibta alai, wanda aka hukunta ka a kansa. Laifi kai, sai Allah ya nuna maka cewa kayi laifi, ya jarrabe ka da irin wannan jarrabar. Ana fahimta? Wannan magana ana yi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau amma wal muradu ummatu, abin da ake nufi al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da mutum yayi, musulmi yayi, duk in ya ga yalwa, ya ga haske, ya ga ni'ima, Allah ne. Amma in ya ga kishiyar wannan a ayyukansa na yau da gobe, to jarrabawa ne daga Allah. Yawwa, an ɗan taɓa shi ne, an ɗan haka dungure shi, gyara zaman ka, ya ƙwarai da gaske. Don ya gyara zamansa. Akwai wani kuskure ko waɗansu kurakurai wanda suke faruwa tattare da shi. So an yi masa haka ne domin ya faɗaka, ya gyara. Yau in kuma ya ƙi, sai al'amuran nasu ƙara lalacewa. Allah ya tsare. Wato faɗakarwa ne. Ana fahimta? Wato tafaddul ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Zan ya ce mai arama. Sannan ce wa arsalnaka linnasi rasula. Mun aiko ka wato zuwa ga mutane, mun aiko ka ga mutane rasulan, manzo. Kaga masdari ne ko rasulan, masdari ne muakkad. Wa kafa billahi shahida. Allah ya isa ya zama mai shaida. Allah ya isa ya zama mai shaida. To mu je.
من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzo sallallahu alaihi wasallama, yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta'a, to faqad ata Allah, hakika yayi wa Allah da'a. Wa ta'ala Allah, a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar, ta'ala madaukakin sarki, anna ta'ata rasulihi, cewa yi wa manzansa da'a sallallahu alaihi wasallama ta'atun lahu, wato da'a ne gare shi. Yi wa manzo da'a to da'a ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zo a cikin Sahih Muslim an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a wani hadisi ingantacce wanda Bukhari ya fitar da shi wurare guda biyu, Imam Muslim ya fitar da shi hadisi na 1835, Nasa'i ma ya fitar da shi juz'i na 7 shafi na 154, Ibn Majah ma ya fitar da shi, haka ma Ibn Hibban ya fitar da shi hadisi na 3556, Abdulrazzaq ya fitar da shi hadisi na 20,700,679, Imam Ahmad ya fitar da shi har wurare guda biyu, duka dai daga hadisin Abi Hurairata radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata'ani, duk wanda ya bi ni ya min ta'a, faqad ata'a Allah, hakika yayi wa Allah ta'a. Duk wanda ya min ta'a, hakika yayi wa Allah ta'a. Wa man ya'sini, duk wanda ya saba mini, faqad asa Allah, hakika ya saba wa Allah. Wa man yuti'il amira, duk wanda ya da'a ga amir, faqad ata'ani, hakika ya min ta'a. Ana fahimta? Duk wanda ya yi wa amir da'a, wato wanda aka nada, to ya yi wa Allah da'a. Wa man ya'sil amira, duk wanda ya saba wa amir wanda aka nada, faqad asani, hakika ya saba min ji Allah. Ana fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi min da'a, ya yi wa Allah da'a. Duk wanda ya saba min, to ya saba wa Allah. In an naɗa amir, duk wanda ya yi wa wannan amir da'a, to ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a. Wanda ya saba wa wannan amir, to ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata ruwaya, wa man ata'a amiri, kaga abin ya fito kuru kuru ko, duk wanda ya saba wa amir ɗina wanda na naɗa, to faqad asa amir. Wa man ata'a amiri, wanda ya wa amir ɗina da'a, to ya yi min da'a. Wa man asa amiri, wanda ya saba wa amir ɗina, to ya saba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. So ba amir ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce wannan shine shugaban mutane aka naɗa shi, to in dai shugabanci na musulunci ne, to tilas ne a yi masa da'a. Saba masa saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Yi masa da'a, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a ne. Ya an ce wannan shine amir, kowa ya yarda, to tilas ne a yi masa da'a. Ana fahimta ko? Wa man tawalla, duk wanda ya bijire, ya ba da baya, ya ƙi yin da'a, kuma arsalnaka alaihim hafiza, haka ne yaran? Yawa, ba mu aiko ka a kansu wato ka zama mai tsaro gare su. Ma arsalnaka alaihim, ba mu aiko ka a kansu hafizan, mai tsaro ba. Yawa, kaga wannan kafin umarni da abin nan da jihadi ne ko? Kafin umarni da jihadi. Da mu je aram.
ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Yaquluna ta'atun, suna cewa ta'a, ta'atun, suna cewa ta'a, wato amruna ta'atun, ai al'amarin mu ta'a ne, wato da'a ga manzo sallallahu alaihi wasallam, abin suke cewa kenan. Ko kuma da'atan, ai nuti'u ta'atan, ko yau yaquluna da'atan in an yi nasaba kenan, ma'anarsa nuti'u ta'atan. Wato kira'a ce ta Nasr ɗan Asim da Alhassan da Jahdari, yaquluna da'atan arama da nasaba ko. Wa hadha fi munafiqina, wannan ana magana ne dangane da munafiqu. Yawa fi qawli akthar mufassirin, a cikin maganar ko kuma fassarar mafi yawan mufassiruna, abin da suke fassara kenan. Ay yaquluna idza kanu indaka, in sun kasance a wajenka zai ce amruna ta'atun, al'amarin mu ta'a ne, wato yi maka ta'a, au nuti'u ta'atan, abin da suke cewa kenan. Idan suna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai su nuna cewa su shirye suke su yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam ta'a. Ana fahimta? Amma wa iza barazu min indika, idan suka fice daga gunka suka bakka, bayyata ta'ifatun minhum, yawwa sai wasu ɗa'ifa, wasu daga cikinsu, wasu bayyata sai su kitsa da dare, gairar lazi taqul, saɓanin abin da wannan mutanen suke faɗa, wannan jama'a take faɗa. Ana fahimta ko? A gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ce a mu ai masu da'a ne, ai masu kaza ne, amma da sun fito in dare sai su kitsa wani abu daban. Ana fahimta? Yawwa, saɓanin abin da suka yi a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine sai Allah ya ce wallahu yaktub ma yubayyituna, Allah yana rubuta abin da suke kwana kitsawa, ma yubayyituna, inda suke kitsawa da dare. Farid anhum, ka bijire musu, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama wakila, wato abin dogara. Kaga tawakkal wakila ko? Tawakkal wa tawakkal, ka dogara, wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama to abin dogara. Abin da suke cewa kenan. Wa qawluhum hadha laysa binafin, cewa sun yi imani ko kuma su masu da'a, ana ce asalan ma bai da amfani. Wannan maganganun da suke maganganu ne na banza marasa amfani. Li'anna man lam ya'taqid da'a, duk wanda bai yi itikadin da'a a zuciyarsa ba, bai yadda da da'a da ya faɗa da bakinsa ba, laysa bi muti'in haqiqatan, ba mai da'a ba ne haqiqatan. Yawa kawai da baki ne yake suke faɗan da'a da'a, amma zuciyarsu ƙarya take yi, ba su yi ƙudurin da'a ba. Li'anna Allah ta'ala, domin Allah madaukin sarki, lam yuhaqqiq da'atahum, bai tabbatar da da'a su ba, bima azharuhu, ta hanyar abin da suka bayyana. Takin banza suke yi. Shine faiza barazu ay kharaju min indika, idan suka fita daga gunka, bayyata ta'ifatun minhum, kamar yadda muka yi bayani. Shi wannan bayyata, wato baya ga abin nan, wannan fasarar da muka bayar ta kitsa, abin da suke kitsawa da dare, yana da ma'anoni daban-daban. Bayyata yana da ma'anar zawwara, tazwir ko? Yau yana da ko kuma tamwi, mawaha, abu haka na ƙarya, na dabara. Ko kuma gayyara, yana da ma'anar canji, canjawa, sai su canja. In suna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sai su yadda da kaza kaza kaza, amma in sun fito waje gayyaru wa baddalu, sai su canja. Yana da wannan ma'anar. Ko kuma harrafa, su karkatar da abin. Ai baddalu qaulan nabi sallallahu alaihi wasallama, sai su canja maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato wanda yayi zuwa gare su. Wato kenan wa tabyutu a nan shine at-tabdil. Ma'anar tabyut da a wannan shine canji, canjawa. Kaga wancan shari yake cewa a tauni wa lam arda ma bayyatu wa kanu a tauni bi amrin nukur, ba haka ya ce ba? Li'unkiha ayyimahum munziran wa hal yunkihu al-abda hurrun li hurri, abin da yake cewa kenan. Sun zo min walam arda, ban yadda ba da ma bayyatu, abin da suka kwana suna kitsawa.
Ko kuma suka canja. Wa kanu atawni bi amrin nukur, sun zo min da wani al'amari abin kyama, abin ki. Shine wannan baitin na ƙarshe. Sun zo min wai domin in aurawa Munzir, wato bazawarsu Ayyim. Wa hali yunkihul abda hurrun li hurri, haka dai suka ce. In an ce bayyatar rajulu al'amra, bayyatar rajulu al'amra, wato mutum bayyata al'amra, wato ya dabbara al'amari, ya kitsa al'amari, ai iza dabbarahu laylan, idan ya kitsa wannan al'amarin da dare, ya shirya shi da dare, sai a ce bayyata al'amra. Ana fahimta? Can aya ta 108 aran ma izi bayyatuna ma la yarda min alqawl. Yawa, wanda insha Allah za mu kai gare shi. Ana fahimta ko? To ce wa fi hadhihi al-aya, a cikin wannan ayar, dalilin ala anna mujarradil qawl, kamar yadda malaika ya bayani, shine jaddada fada kawai, la yafidu shay'an, baya fa'idantar da komai. Mutum ya fada da bakinsa, wannan baya fa'idantar da komai, kamar yadda muka ambata in malam. Fa innahum qalu ta'atu, sun ce ta'a, al'amarin su ta'a ne. Suka ce al'amarin su da'a ne, wa lafazu biha, suka hurta da bakunan su, amma wa lam yuhaqqiq Allahu da'atahum, Allah bai tabbatar da da'ar su ba, wala hakama lahum bi sihhatiha, kuma Allah bai hukunta musu ingancin wannan magana da suka yi ba. Me yasa? Kamar yadda malam ya ce, li'annahu lam ya'taqiduha, ba su yi itiqadin wannan maganganun da suka yi. Kawai lafazi ne na baki, sun hurta ne kawai aran. To mu je. Ko akwai sauran? Fa'arid anhum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Ai mun fasara.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
To shine suka ce, shine Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa, afala yatadabbaruna alquran, haka ne ko? Afala yatadabbaruna alquran, wato me yasa ba sa tadabburi na alqur'ani? Afala yatadabbaruna alquran, me yasa ba sa tadabburi na alqur'ani? Walau kana Walau kana min indi ghairi llahi, da shi wannan qur'ani ya kasance daga wani Allah ba daga Allah ba, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, haka ne?
من عند غير الله.
Da sun samu saɓani da yawa a cikin sa, amma da yake daga wajen Allah ne, wato wannan saɓani har abada ba shi. Kaga a nan yawa a nan abal munafiqina, wato Ubangiji ya aibata munafikai bil iradi an tadabburi fil qur'ani, ta hanyar bijirewa su da tadabburin alqur'ani, wa tafakkuri fihi, da tunani a ciki. Tadabburin alqur'ani, ba sa tadabburin alqur'ani. Kaga akwai hadari kenan ko? Munafikai ake, munafiquna ake zargi cewa ba sa tadabburin alqur'ani. In suna karatu ba sa tadabburin alqur'ani, ba sa tunani a cikin ayoyin da suke karantawa, ba sa tunani a cikin ma'anonin abin da suke karantawa na ayoyi, ba sa yi. Munafiquna. Ana fahimta? Kaga akwai hadari kenan ko? Da mutum ya karanta Qur'ani ba ya tadabbur. An san tadabbur ai ko? Yawa, abin da ake kira tadabbur, duk ayar da kake karantawa, wato tunaninka da komai naka ya koma akan wannan ayar, ya koma akan ma'anar wannan ayar, ya koma akan darasin da wannan ayar yake karantarwa. Wannan shine tadabbur. To munafiquna ake suka da wannan. To idan kai ka yadda baka wannan, me wannan ke nufi? Ka shiga layin su, Allah ya tsare mu. Mutum ya shiga layin su. So dole ne mu rinka tadabbur, ya koyi uwa masu girma, na alkur'ani. Mu rinka tadabbur. Yau tadabbur, malamai suka ce yana nufin wannan fikira, wannan tunanin ke. Yani akwai tadabbur, akwai tadabur ko? Yau akwai tadbir.
Tadabbur kamar yadda muka bayani. Tadabur shi kuma musulmi ya juya wa ɗan uwansa musulmi baya, ba shine tadaburi ba? Ai akwai hadisi la tadabaru. Ai hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ɗan uwa musulmi ya juya wa ɗan uwansa musulmi baya saboda faɗa ko saboda hassada ko saboda wani abu, saboda rashin jituwa. Kar a yi haka, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne ingantacce, Buhari ya fitar da shi wurare da yawa, Muslim ya fitar da shi, Abu Dawud ya fitar da shi, Tirmidhi ya fitar da shi, Ibn Hibban ya fitar da shi, Imam Malik ya fitar da shi, Abdurrazzaq ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi, duka dai daga hadisin Anas dan Malik. Daga hadisin Anas dan Malik. Sannan akwai tadbir. Tadbir shi kuma an yudabbira al-insan amrahu, mutum ya dabbar kan al'amarinsa, ka tsaya ka ga ya rayuwarka za ta zama. Ya ƙwarai da gaske, kar mutum ya rinka rayuwa irin tafiyar makahon rakumi, kawai dai sai inda ta kai shi. Ba haka ake rayuwa ba. Kawai mutum yana nan abin nan sha'anin al'amuran rayuwarsa sai inda ta kai shi, wato ba tsari, ya ki tsaya tsarin rayuwarsa. Ga yadda zan yi in ci nasara, in na yi kaza ba zan ci nasara ba, kasuwanci iri kaza ko aiki iri kaza ko kaza iri kaza, ko shi zai kai ni, shi zai tsallakar da ni. Ba kawai mutum ya zauna kawai sai ihu sai dariya sai kaza, ba manufa. Musulunci bai yarda da wannan. Ana fahimta? To shine arama. To shi wannan Qur'ani tadabburinsa ake yi, tadabburinsa ake yi. Ake cewa walau kana min indi ghairi llahi, da shi Qur'anin nan ya kasance daga wani Allah ya zo, lawajadu fihi ikhtilafan kaseera, da mutane sun samu saɓani mai yawa a cikinsa. Ya amma da yake daga wajen Allah ne ba wani saɓani, sai dai ƙarancin fahimtar mutum shine bai gane ba. Da yake ainihin sha'anin Alƙur'ani har kullum ƙara gano ma'anoninsa ake yi. Zamani yana tafiya ana ƙara gano waɗansu ma'anonin Alƙur'ani, ashe kaza ake nufi, ga zamani ya kawo mu, ashe Ƙur'ani da ya faɗi kaza ashe kaza yake nufi. Har kullum, har kullum. To shi ne yake cewa da daga wani Allah ne za a samu tafawuti, wannan ya wuce wannan, wannan ba daidai ba, ko kuma tanakuri. An san tanakuri, warware ne da contradiction, da wannan ya karyata wannan, wannan ya karyata wannan, warware ne. Ana fahimta ai ko? To abin da ake nufi da ikhtilaf shine at-tanaqud wa tafawut. Aka ce al-ma'ana law kana ma tukhbaruna bihi min inda ghairi Allah, da abin da ake baku labari da shi daga wani Allah ne, lakhtalafa, da an samu saɓani, da an samu saɓani. Wakila innahu laysa min mutakallimin, ba wani mai magana ya takallamu kalaman kathiran, zai ta magana da yawa, ita surutu, illa wujida fi kalamihi ikhtilafun kathiran, sai an samu saɓani da yawa cikin maganganunsa. Mutum ya tsaya yana ta magana sai an samu saɓani da yawa cikin maganganunsa. Balle magana irin Qur'ani, akramakumullah. Kaga da wani ne ya zo ya tsara shi, da ƙarshe sai ya warware baya. Haka ne? Yawwa, ƙarshe sai ya warware farko. Amma da yake Qur'ani ne, sai ƙari al'amuran ba haka ba. To wannan warwarewa yana yiwuwa in ma fil wasfi, ko wajen sifantawa, ko kuma wajen lafazi, ko kuma jawdatul ma'ana, wato ainihin kyawun ma'ana, wato ma'ana mai kyau. Ana fahimta ko? Nan sai ya zama da ma'ana mai kyau da yake daga wajen Allah, daga wajen wani Allah ne, nan kuma sai ya zama da gurguwan ma'ana, can kuma ko gari ma ba yi in wani in na mutum ne. Ana fahimta ko? Ko dai fit tanaqudi, ya zama ya warware kansa wajen tanaqudin da na yi magana, ko kuma fil kadhib, ko kuma ƙarya, sai ƙarya ta shigo saboda surutu ya yi yawa. Shi yasa kuke gani mutum mai surutu da wuya ya tsallake ƙarya, ya ƙwarai da gaske, saboda surutun ya yi yawa. To shine fa anzalallahu azza wa jalla alqur'ana, Allah ya saukar da alqur'ani, wa amarahum, ya umurci mutane bi tadabburihi, da tadabbur din alqur'ani, li'annahum la yajiduna fi ikhtilafan, Saboda ba sa iya samun saɓani a cikin Alƙur'ani, a cikin tsarin Alƙur'ani har abada ba za su samu saɓani ba. Wala raddan lahu fil ma'ana, haka ma wajen raddi, wajen ma'ana, kamar da maimaitawa ne, kamar yadda muka yi bayani. Ina fata an fahimta. To shi kuma wajen fahimta Alƙur'ani, wato ana buƙatar mutum ya fahimci hatta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin suna taimakawa game ga fahimta Alƙur'ani. Hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna taimakawa ga hadis, ga fahimta Alƙur'ani, ba kamar yadda waɗansu suke faɗa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin wani hadisi wanda ke hadisi ne ingantacce, Bukhari ya fitar da shi hadisi na 7279, Muslim ma ya fitar da shi hadisi na 1337, kuma Imam Tirmidhi ya fitar da shi hadisi na 2679, Sa'i ma ya fitar da shi wurare guda biyu, haka ma Ibn Majah ya fitar da shi, Ibn Hibban ya fitar da shi wurare biyu, shi Al-Imam Shafi'i ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi, duka dai daga hadisin Abi Hurairah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma na haitukum anhu fajtanibuhu, duk abin da na hane ku gabanin sa to ku nisance shi, duk abin da nace kar a yi to kar a yi shi, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma ma amartukum bihi, abin da na umurce ku da shi, faf'aluhu. Kaga wannan lafazin ko, faf'aluhu, faf'alu minhu mastata'tu, ku aikata shi gwargwadon yadda kuke iyawa, kowa gwargwadon yadda yake iyawa. Shi kuma gwargwadon yadda mutum yake iyawa sai ya kure a daka iya yadda yake iyawa, ba wai mutum ya dan tsaya baya baya ce a ai yadda nake iyawa kenan, a iya yadda mutum yake iyawa. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum, wanda suka kasance gabaninku sun hal abin nan, wa inna ma ahlaka man kana qablakum kasratu masailihi, yawan tambayoyin wanda suke gabaninku wato ya halakar da su, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da kuma saba wanda suke wa annabawansu. Tambayoyin annabawansu suke yi daban-daban daban, na dole da wanda ba na dole ba, wanda ya dace da wanda bai dace ba, hatta na ƙurewa, domin waɗansu tambayoyi za ka samu na ƙurewa ne, bari mu gani in zai iya ansa wannan. Shi mai tambaya ya san ansar tambayarsa, amma don ƙurewa ce bari mu gani, tambayar bari mu gani. Kaga wannan abin nan shawara kan ce tambayar bari mu gani. Ana fahimta? To ba a yi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dangane da abin da muke karatu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi ma wannan hadisi ne ingantacce, Abu Dawud ya fitar da shi hadisi na 4605, Tirmidhi ya fitar da shi hadisi na 2663, Ibn Majah ma ya fitar da shi, Ibn Hibban ma ya fitar da shi, Al-Hakim ma ya fitar da shi, Al-Imam Al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Ad-Dalail, Dalail an-Nubuwa, Imam Ahmad ya fitar da shi, Imam Shafi ya fitar da shi, yawa duka daga hadisin Abi Rafi. Yake cewa la alfayanna ahadakum, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar in samu ɗayan ku muttaki'an yana gincire ala arikati ya kan shimfiɗarsa, ala arikati yatihi al-amru min amri, wani umarni ya zo masa daga umarni na, a ce na ce, a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, mimma amartu, ga abin da na yi umarni bihi da shi, au na haitu, ko kuma abin da na hana cewa kar a yi. Fa ya kudu, sai ya ce la nadari, ai mu ba mu san wannan ba, ma wajadna fi kitabillahi taba'nahu, duk abin da muka samu a cikin littafin Allah za mu bi shi. Yan kalaka to kenan. To kar in samu, Annabi sallallahu alaihi sai da ya kashe ni, la alfa yan tawkid, kar in taba samun ɗayan ku da irin wannan ɗabi'a. Ja shi kenan, abin da muka samu a cikin littafin Allah ya ishe mu, babu. Ana fahimta? Yawwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanai masu ɗimbin yawa, bayani akan Alkur'ani wannan da muke magana akai, bayani akan Alkur'ani, akan a fahimci Alkur'ani, wato da hadisai masu ɗimbin yawa, kamar yadda shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ayahsabu ahadukum, ɗayan ku yana tsammani, yana zato, muttaki'an, yahsabu muttaki'an, yana gincire, ala arikatihi, akan arika ɗinsa, akan gadonsa ko karagarsa, akan shimfiɗarsa, Kad yazunnu anna Allah lam yuharrim shay'an, cewa Allah bai haramta komai ba, Allah bai haramta komai ba illa ma fi hadha alquran, sai abin da ke cikin wannan alqur'ani kawai Allah ya haramta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, ku saurara, wa inni wallahi, ni na rantse da Allah, kad amartu, na yi umarni, wa wa'aztu, na yi wa'azi, wa nahaitu, na yi hani, an ashiya'a, dangane da waɗansu abubuwa da yawa, innaha lamithlul qur'ani, wannan hanin da na yi, wannan wa'azin da na yi, wannan umarnin da na yi, wato kwatankwacin yawansa kwatankwacin alqur'ani, au aksar, ko ma fiye da alqur'ani na hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta? Kwatankwacin alqur'ani ko kuma fiye da alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato abin nan ya shirya, ya yi wa'azi, ya yi umarni, ya hani. Saboda kar wani ya zo ya ce mana a ai qur'ani kawai Allah ya saukar. Eh, Allah bai yi bayani, annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi bayanin komai ba. Yawwa, magana hadisi ba shi. Wannan shirme ne rai da gaske. Abubuwan da ake ta magana akan su, mun saurare su ba. Amma dai maganganun yan ƙalaƙatu waɗannan ai suna nan suna ta yawo, alai suka zalika? Nan suna ta yawo cewa a ai abinda Allah ya saukar Qur'ani kawai, kuma shi kada ya cancanci a yi aiki da shi. Saboda haka duk wani hadisi a wajen su ƙarya ne. Abin da suke faɗa kenan, wani hadisi ƙarya ne. Sai kai ta mamaki, wato to su musulmi ne, waɗannan abin nan ƙawa'id na musulunci ya suke yin su, ya suke sallah misali, ya suke sallah, ya suke azhar, azhar ɗinsu raka'a nawa ne? An faɗi lokuta na safe, na yamma, na kaza, na dare, ai an faɗa a cikin alkur'ani ko? Yawwa. Amma an faɗi sallah azhar raka'a nawa ne a qur'ani? An faɗa hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallar asar ƙarfe raka'a nawa ne? Ba a faɗa ba, hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam shi bayani. Haka ne Jibril ya sauko ya karantar da annabi sallallahu alaihi wasallam sallah a aikace, a aikace. Ana fahimta? Sallan magrib, dan me sallan magrib za ta zama raka'a uku? Dan me sallar asuba za ta zama raka'a uku, amma isha'i raka'a huɗu, azhar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu? Me yasa? Sai a kawo mana dalili a Qur'ani in gaskiya ne. Ana fahimta? Babu, babu. Ana fahimta ko? Shirme ne kawai. Sannan in ka zo ga zakka, zakka akaran kullawa, Allah ya ce ayi zakka, ko ba haka ba? Yawwa. Amma an ambaci nisabi, cewa ga iya nisabi, cewa sai ya kai dinare kaza, sai kuɗinka sun kai dinare kaza kuma sun shekara, sannan za ka fitar da zakka misali. Ba ambata ba. Sai ya suke zakka? Ba su yi, ba su yi. Aikin haji, an ce aje aikin haji, yawwa. Amma duk abin nan, duk waɗannan mashair da ake zuwa, Mina, Arafa, Muzdalifa, kaza, Duk an ambace su. Ya ake zaman su, ya ake zaman Arafa, ya ake zama a Muzdalifa, ya ake zaman Mina, hadis dawafi, ya ake dawafi, sa'ayi guda nawa ake, duk babu. Duk bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadis, wannan hadisan wanda annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta ko? Saboda haka su waɗannan mutane maƙaryata ne. Sannan kuma in ba raini ba, sun raina mutane. Sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam an saukar masa da gundarin alkur'ani amma bai yi bayani ba. Shine ma'anar ba hadisi, ba hadisi. Amma kuma su sun dage suna bayani, wato su suna son mu yadda da hadisan su, mu yadda da hadisan su, amma kar mu yadda da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da suka dage suna yi kenan. Ana fahimta ko? Dan me za su yi bayani? Tunda sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi bayani ba. Yawwa, sai su karanta mutane Qur'ani su wuce. Tunda haka suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Su karanta aya su wuce, kar su yi bayani.
Sharadi ne, ƙa'ida ne, kar su yi bayani, su karanta su wuce. Amma suna bayani, ina suka samo shi? Ina harshen Hausa yake a Qur'ani ko yanwa masu girma, wanda har aka ji jaza aka halatta cewa a yi bayani da shi, amma ba a jaza a halatta a yi bayani da Larabci ba. Ana bai da to shirme ne kawai. In Allah ya batar da mutane, wato ba da za ka yi, sai dai ka yi musu addu'a Allah ya shirye da su. Yau kuma ana zargin kwangila ce, kwangila ce suka karbo daga waɗancan kafiran alaga ta mala, domin su duk yadda mutane, duk yadda mutane. Ayan ruwaito cewa masu kuɗi ne su masu wannan da'awar. Yawa, kwangiloli ne suka karbo na hallakar da mutane, na durmuyar da mutane. Allah ya muna tsari da su da aƙidojinsu. Still dai muna addu'a Allah ya shirye da su. Mu aje nan. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladarsa. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. Allah ya karɓi ibadojinmu, Allah ya karɓi ibadojinmu. Masu sadaka da sauran ayyuka na alkhairi, Allah ya karɓa musu. Ubangiji Allah ya karɓa musu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.